Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Labarina. Shirin da yake kawo muku labarurrukan abin da suka faru da ku a rayuwa ta yau da gobe, musamman ta ma'abota soyayya daga waje zuwa zamantakewa na gida. Kamar yadda muka saba a kodayaushe, muna karanto saƙonnin da kuka aiko a kan labarin da ya gabata. Yanzu ma hakan za a yi. Anti Zee, gare ki.
Za mu fara da saƙon Jamila Mas'ud inda ta ce, Allah sarki ‘yar uwa, so mugun ciwo, amma ki yawaita addu'a, Allah ya baki wanda ya fi shi ko kuma ya dawo miki da shi inda alkhairi. Anti Zee da Audu, mun gode sosai, ina da labari amma sai jirgin leda na ya zo. To, na tabbatar Abdul yana jinki, in ya aiko miki da jirgin ledar, kya aiko da naki labarin. Murtala Kunya kuwa cewa ya salam, shawara ta ita ce ki haƙura ki ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Saboda irin wannan soyayyar tana da matuƙar wahala. Kin zo za ki yi shekara 2 ne, da yawa na ga irin wannan soyayyar tana da wahala. Akwai namijin da ya ɗauko alkawarin aure ya taho zaman Saudi Arabia, da kuma matar da ta ɗauko alkawarin aure ta taho zama. Idan mutum ya zo don ya yi shekara 2, to idan ba sa'a aka yi ba sai mutum ya yi shekara 10. Saboda duk wanda ya ɗebo shekarunsa daga Najeriya ya zo, to sai ya ninka su, wani sau biyu, wani sau uku. Duk wanda ya zo haka ne, sai dai kalilan daga ciki. Allah dai ya sa mu dace. Sa'iha Abubakar ta ce, Allah sarki, ya kamata ki dage da addu'a, Allah ya zaba miki mafi alkhairi. Hadiza Yakubu ta ce, ‘yar uwa, ki ci gaba da addu'a, Allah zai kawo miki sauƙi a al'amarinki insha Allah. Anti Zee da Abdallah, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Halima Muhammad ta ce, assalam, ki ci gaba da addu'a. Anti Zee da Abdallah, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Maraƙisi ya Rufa'i ta ce, Allah sarki ‘yar uwa, ki yi haƙuri ki yi ta addu'a, wallahi suna da yawa, wasu zuga ne kawai, in ana tuna lokacin ne to sai a ga kamar ba za ka dawo ba. Ke da ma kike a gari mai alfarma, ki kai kukanki gurin Allah kawai, Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi. Wannan saƙon ku cewa ya Allah sarki soyayya, wata rana daɗi, wata rana kuma maɗaci. Ki dage da addu'a, Allah ya daidaita tsakaninki, in ji Khadija Zango. Yohanasu ‘yar Lela ta ce ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da addu'ar mafi alkhairi kawai shine mafita. Ke ma Allah ya cire miki son sa a ransa. Aisha Gumel ta ce salam, ina muku fatan alkhairi Anti Zizi. Wallahi yar uwa, kina ƙasa mai tsarki, kawai ki dinga addu'a Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi. Insha Allah komai zai wuce. Malam Abdul, dan Allah a rage surutu please. Sa'adatu Muhammad cewa ta yi salam, tabbas yadda kika ce gaskiya ne, aiki yana ma masu aiki a Saudiya yawa. Gaskiya ki yi haƙuri ki yi ta addu'a, domin duk wanda ya je aiki Saudiya ba kowa ke kama kansa ya nutsu ba. Ta yiwu kallon da yake miki kenan. Amma ki mai da al'amuranki zuwa ga Allah ya yaye miki, kuma ki mai da hankali, kar ki bari ki samu wata lalurar. Ga wahalar aikinki ga kuma zafin so. Anti Zee da Abdul, Allah ya ƙara lafiya. Jawahir Mahajub ta ce salam, fatan alkhairi a gare ku. Anti Zee da Abdallah, ina muku fatan alkhairi. Allah sarki yar uwa, shawarar da zan baki shine ki bar wa Allah lamarinki, ki ta addu'a Allah ya zaba muku mafi alkhairi. Amina Usman kuwa cewa ta yi assalamu alaikum. Anti Zee da Abdul, ina muku fatan alkhairi. Yar uwa, ni dai shawara ta ita ce ki ci gaba da addu'a Allah ya zaba miki mafi alkhairi, amin. Wannan saƙon kuwa cewa yayi salam, da kin yi haƙuri dai da shi yafi. Salam, da kin yi haƙuri dai shi yafi. Amma kar ki jawa kanki wani ciwon. Ko bakin cikin Larabawa ma ya ishe ki, Allah dai ya zaba miki mafi alkhairi. Za mu karkarar da saƙon Mr. B inda ya ce, Assalamu alaikum, Allah sarki, amma ya kamata shi ma ya yi miki uzuri tunda ba laifinki ba ne, bayan kin masa bayani. Amma ki ci gaba da haƙuri, idan rabanki ne sai ki ga ya dawo, idan ba rabanki ba ne sai ki ga kin samu wani wanda ya fi shi. Ki ci gaba da addu'a, Allah ya zaba miki mafi alkhairi. Masu sakonnin fatan alkhairi da waɗanda ba mu karanta sakonninsu ba, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
To barkanmu da dawowa cikin wannan shiri. Kada kuma ku manta, a har ila yau kuna da damar aiko da kuma naku labarin akan wannan namba dai da muka saba gaya muku a kodayaushe. 09028244111. Maimaita da luga Ingiliziya 090 28 24 4111.
Da Larabci kuma sai a koma gurin su Romana 'yan Saudiya, eh mana, ko kuma malami na Malam Mr. B. Dam, kafin mu je ko ina, ko in ce kafin mu shiga cikin labarinmu na yau, bari in ɗan saki layi kaɗan mu je mu shaƙata da zazzaƙar waƙar soyayya. Eh mana, mu je mu ɗan bushe kunnuwanmu, kana daga bisani idan muka dawo, sai mu shiga labarinmu na yau.
Akan ƙauna ba ni canzawa, dalili na za ki dubawa. Cikin raina ke na tantance, ki mun soyayya tun da mun yi dace. Ni fata na ki ce min kin amince, ki zama tawa kuma babu canzawa. Da daɗi soyayya idan da ƙauna, ke ce ɗai da zan iya ba wa lokacina. A dalilin ki zana iya sai da raina, kuma za a ce share suke ban kulawa.
To madalla, wato soyayya ruwan zuma, kaji da aka sa wannan waƙar sai ta sanyaya zuciyar masoya. Ku fa amma ba ni ba, ai dama na gaya muku ni ba ruwana da soyayya. Don haka ba zan ja ku da nisa ba, kai tsaye sai na ce kawai mu shiga cikin labarinmu na yau. Assalamu alaikum, ‘yan uwana. Labarina shine na kasance ‘yar jihar Taraba, amma na taso ne a garin Lagos. A yanzu haka ina da shekara 24. Mahaifina ya rasu tun ina shekara 11 a duniya. Wannan dalilin ne ya sa na taso a gun antina da ke Lagos tsawon shekara 9. Nan ne muka haɗu da wani masoyina, muka fara soyayya da shi tsawon shekara 2. Soyayya a bar sha'awa, duk da family na ba sa son shi, saboda shi Yoruba ne, ni kuma Hausa Fulani. Haka muka yi aure duk da ƙalubalen da muka fuskanta. Bayan aurenmu da wata 2 na samu cewa ina da juna biyu. Haka zalika ta ɓangare guda na fahimci cewa ina da cutar HIV. Hakan ya sa muka ziyarci asibiti don ganin likita. Bayan mun isa ne aka ƙara tabbatar min da cewa ina da HIV, amma mijina baya da ita. A dukkanin rayuwata ban taɓa sanin ina da HIV ba, sai a wannan lokacin bayan samun labarin hakan daga gurin likitoci, wanda a ɓangare guda shi kuma mijina test ɗin ya nuna baya da shi, wanda ni ban yarda da hakan ba. Bayan faruwar hakan baya son na sanarwa da family na, saboda ya tabbatar da cewa ba za su taɓa bari ba sai sun ɗau mataki, saboda da yawa daga cikin familinmu ba sa son shi. Don haka batuna a nan shine tun bayan da na haihu ba ma tare, gashi kuma yanzu baby na shekararsa 5, sannan kuma ba ma rayuwa a guri guda domin muna rayuwa a mabambanta ƙasashe a halin yanzu. Iyayena ba sa son kasantuwarmu a guri guda, wannan ya sa a halin yanzu ba na da masaniyar ya yi aure ko bai yi ba, domin ba ma magana ko da ta waya ce, balantana kuma har mu ga junanmu. Amma wani ɓangaren daga gare ni har yanzu ina bala'in son sa, a ta wani ɓangare kuma na tsane shi tsana mai tsanani. Ban san me zan yi ba, ban san ta ina zan fara ba. Don Allah ina roƙonku ku taimake ni da shawara ya zan yi a wannan lokacin. Thank you.
Hanta da jini muna nan ba zancen rabuwa, launin mu ɗaya, tunanin mu duka kala ɗaya, maganar da ake a soyayya mu ne na ɗaya.
Hanta da jini muna nan ba zancen rabuwa. Launin mu ɗaya, tunanin mu duka kala ɗaya. Maganar da ake a soyayya mu ne na ɗaya.
Daga kanki na kulla soyayya ba ta buduwa, ke ce kika haska kalbi na kin yi garkuwa, ke ce ɗaya wadda zan ce
To, barkanmu da dawowa. Cakwakiya kenan suna wata soyayya. Wato ɗaya tsagin daga jikinta yana son shi, ɗaya tsagin kuma ba ta son shi. To wai ku me kuka fahimta a wannan labarin? Kuma abin tambaya a nan, shin ta binciko ta yanda ta samu HIV tunda an ce shi mijin ba shi da shi? Ko dai kuma rufewa aka yi? To kuma gashi bayanin likitoci ya nuna cewa shi negative, ita kuma positive. A'a, to fa ni a nan zan ce, shin yaya aka haihu a ragaya? Har ragayan nan fa ta 'yan garinmu, ta 'yan ƙauye. Kai, a birnin ma fa akwai ragayan nan fa wacce muke ɗan ratewa. Don haka ni dai ba zan ce komai ba, ba kuma ni da amsar da zan faɗa, saboda gashi kuma ni fa kaina da ƙwaƙwalwata duka sun riga da sun kulle kul mana an sa musu mugulli. Ba zan ƙara cewa komai ba, kawai a nan zan dakata a cikin wannan shiri. A madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da ke ɗaukan nauyin wannan shiri, sai ɗungume mai injiniyan mu da yake tace mana shiri har ku ji sautin ya zo muku rangaɗaɗau, Abdulbasit Abdulmumin. Ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari da nake gabatar da shi nake cewa mu kasance a cikin wani sabon shiri na gaba. Na bar ku ƙalau.